الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أما بعد. Yau muna ranar Lahadi 26 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga barin garin Makka komawa garin Madina, wanda ya daidai da 15 ga wata na uku shekara ta 2026 almiladi. Tafiyar macin Alƙur'ani mai girma, jiya mun yi sura guda biyu, Suratul Bayyina da Surat Alzalzala ko Suratul Zilzal. Yau kuma tare taimakon Allah za mu shiga wasu surorin, ita ce Suratul Adiyat, wanda Adiyat malamai suka ce sura ce makkiya, wanda wasu kuma sun ci a madaniya ce. An yi saɓani akan an san kowa annabi ne tun yana Makka ko bayan har sai ya koma Madina. Tana ɗauke da ayoyi 11. Ita kuma abin da ta gina kan shi shine mai da al'amari wajen yaƙi, wajen ba addinin Musulunci kariya. Kai tsaye za mu shiga cikin wannan sura mai albarka mu ji wani saƙo take ɗauke da shi. Allah ka ba mu damar faɗin gaskiya kuma ka ba mu damar aikata abin da za mu ji. Malam ne Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاضيات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات سبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Wannan ita ce surar Allah ya buɗe ta ma da rantsuwa. Mun ce da ka gano an yi wasali ƙasa rantsuwa ce, irin su wal fajri, nan ma gashi wal adiyati. To nan kuma Allah zai yi rantsuwa ne da dawakai da ake zuwa wajen yaƙi. To shi Allah ce wal adiyati, Allah ya rantsuwa da dawakai baba masu gudu suna gudu kukan zuci. Ka san doki in yayi gudu yayi gudu zaka ji har wani ƙara yake guduwa. To Allah sai rantsuwa da doki a wannan halin yayin da yake gudu har yana hudo ƙara daga ina? Daga ƙirjin shi. Kuma wa falmuriyati qada, yana gudu yana gudu dan tsananin gudun har ko watan shi yana ƙyarta wuta akan haƙo. Ka san ko doki ya kai doki.
Gaskiya.
Yana gudu yana dak dak har kana kamar yana fatso ne wuta da kowatan shi, ga ƙirjin yana hudo ƙara kuma ga ƙawawun suna hudo wuta don tsananin mai gudu. Sai Allah ya ce falmugirati suba, masu kai hari Da sassaye kahin maƙiya su walka daga barci, tuni wannan dawakan suna inda suke.
subha,
Shi ne almugirat, masu kai hari suba da asubahi. In suka je hilin dagan maƙiya, fa'athar na bihi naqa, sai su tada ƙura, su tada ƙura, su tada wa maƙiya hankali. Kawai fa wasatna bihi jama'a, sai su kutsu tsakiyar maƙiya. Kaga yadda Allah ya siffanta dawakan, ga gudu, suna gudu ƙara daga ƙirji. Na biyu, don tsananin gudu suna ƙyarta wuta da kowatansu akan duwatsu da haƙo. Na uku, suna tunkarar hilin daga na maƙiya da asubahi, kuma in sun je sai sun tada ƙura, sun turnuƙa gurin. Kawai fa wasatna bihi jama'a, sai su kutsa cikin jama'a ta maƙiya. To ya Allah, yau kuma kayi rantsuwa da irin wannan dawakan masu gudu suna tada hankalin maƙiya. To ya Allah, me yasa ka rantsi? Ga jawabin ƙasam jai: innal insana li rabbihi lakanud. To kaji, ya ce wallahi lalle iri na mutum dangane ga ni'imar da Ubangiji ya bashi, wallahi butuli ne. Kaga Allah rantsuwa yi cewa wallahi irin na mutum, innal insana rabbihi Lakanud.
Kanud.
Dangane ga ni'imar da Allah maka, wallahi kai butuli ne. Allah ya baka ji dan adam, Allah ya baka gani, Allah ya baka zuciya, Allah ya baka lafiya, ya baka ƙarfin jiki, amma wallahi baka gani. Allah rantsuwa ce wallahi abin ka baka gani. Wa ma qadarullah haqa qadari. Mu butuli ne wallahi. Ya bani ji, bana jin alkhairi da jin nawa. Ya bani gani, bana kallon alkhairi da idan nawa. Ya bani abubuwa da dama, gabbai, ga hannu, ga ƙawa, batta zuwa zumunci, batta zuwa gurin alkhairi. Allah ta wallahi wannan butulci ne. Rantsuwa wai ta wallahi dan adam da kanud. Kanud shine jahul, mai yawan musu ne, mai yawan butulci ne, mai yawan kangarewa ne mai Ubangiji. Kuma wallahi haka ne. Domin Allah ta qalilun ibadi shakur, a cikin bayina kaɗan ne suke gode mini, kaɗan ne wanda yake ce a Allah ya muni ni'ima, bari in ci moriyarta. Siffa ta gaba cewa innahu ala zalika la shahid. Kuma wallahi shi mutum a karan kanshi, shi da kanshi ya shaida shi ne butulci, ba sai nemo shi ruwa. Allah ta wa innahu, shi irin na mutum la shahidun ne ala zalika, wallahi shi ma shaida ne akan haka, kan cewar me baya wa Allah abin da ya kamata. Kai da kanka ka sani, ni na sani, wallahi alimar da Allah mana ba mu biyan Allah.
Gaskiya ne.
Cewa mu da kanmu shaida ne akan haka, ba a buƙatar sai mun nemo shaidu. Allah ta wallahi a karan kanmu mun san da cewar me mu butuli ne, ba ma wa Allah abin da ya kamata. Allah ya mana komi, wala Allah ya mana ni'ima, amma wala ba magani. Wani yana can a yanzu, ka je asibiti ka gani, wallahi sai baka tausayi. Kai yanzu da kawai ka zo masallaci, wani yanzu zaka a hospital ta sai an tura shi. Yanzu an sha ruwa, kai za ka ɗauki abincin da hannunka ka kai baki ka sha, wani yanzu zaka na aikin sai an ɗora mishi. Ga shi nan muna shaƙar iskar Allah, oxygen, wani zai asibiti nan sai an shaƙa mishi oxygen. To dan me muke wa Allah haka? Dan me ba ma tsayawa mu kyautata wa Allah, mu san cewa ya mana ni'ima? Kai sai ta bar ma ka gani. Wa innahu li hubbil khairi la shadid. Kuma shi mutum dangane ga san alkhairi a nan dukiya, mai haukan san duniya ne. In dai mu tara dukiya ne, wanda Allah ta mu masu tsananin san dukiya, ba ma godiya. Mai ƙara dukiyar Allah ne, amma Allah ta mu kawai duniya ce a gaban.
Kuma Allah ya ce na san ɗan adam. A wani wuri ce law antum tamlikuna khaza'ina rahmat rabbi, wallahi da mangaza da suto suto na arzikin Allah a hannun mutane yake, wallahi idan la amsaktum, da riƙe za mu khashda infaq da kalma bada. Allah ya sani. Wallahi kaga yanzu ka ɗauki wannan, yanzu kana gani da yanzu ruwan da muke sha, Allah da ya sa shi a hannun wasu, akan iya baki baki Allah ta mun yarda. Akwai abu ɗaya da Allah ce wallahi bana ba kowa ne zai riƙe. Ka ga wannan oxygen kin, iskar muke shaka, wallahi da aka ce ta kamfani ce, Allah da biya mutane sun mutu. Allah ce a wannan kubar ne, babu kamfanin da zai saida ta. A haka ma ka ga mutum an guda shi Turai, wani ce ban taɓa sanin Allah mun ni'ima sai da na faɗi aka fidda ni ƙasashen waje, wai iskar da aka samu na shaƙa da aka hudo min kuɗin da na ci, kawai sai ya kama kai ya ce shekara ta 60 ban wani abu ina shan ta Allah a kyauta, yanzu an samu ta awa ɗaya kuɗin inda aka zama a shi ba. Wannan kaɗai Allah wannan ni'ima. Yanzu a ce muna magana nan lumwashin me suke, kai dai ka saba karanta shi hankali ba. To Allah ta wallahi da a hannunmu wannan abin yake, da ɗan adam ya shiga. Wani ya ce kai bar wannan abin ma, ya ce ka zo ka ɗauki hankali, ka wannan hankalin da Allah ba shi kyauta, cewa wallahi da sai da shi ake a shago, Allah da biya mutane mahaukata ne. Da wani zai je zuba kuɗi kawai ya ka gidan shi kawai da shi ɗin gidan kai za su yi hankali. Amma kayan mamaki yanzu wani shi ke zuwa sayi kuɗin kuma ya ɓata hankali.
Gaskiya ne.
Kaga da kuɗi ake sayan shi, ana da talaka bai hankali, masu wadata shi sai gida. Amma yanzu wai talaka in tashi hankali shi yawa, maimakon ya gode Allah ma da talaucin amana da hankali, wai sai ce bari ya shiga shaye-shaye, wai dan ya kuma sai hauka ta kai shi. Yanzu in ka ga mahaukaci 10, kan ka ga mahaukaci irin na da na iskoki guda ɗaya, sai ka samu tar duka mai na shaye-shaye. Kuma wannan duk mafi yawa wani zai ce maka wai shi rashin galihu ne zai sa yi haka. To da talaucin maya ne ba da ta koma mahaukaci. A kana da hankalin ma da talauci kana gaba ka da galihu, ina ka shigo cikin mutane kana shaye-shaye, kuma sannan ma ka kar zaune abin da su fara. To Allah ta yi wallahi da ni'iman nan hannun ɗan adam za mu sata, wallahi da tana ƙasar shiga uku.
Gaskiya ne.
Amma abin da Allah ya san larura ne sai ya ce a ni kuma bai zai riƙe shi ban ba kowa iska da muke shaƙa ci a barta. Hankali ya ce kuma ni zan raba shi, inda sai da shi ake wallahi da mashi uku. To Allah ta yi ɗan adam shi dai akan san duniya ita ce a gaban shi. Sai Allah ya ce yanzu afala ya alamu idza bu'thira ma fil qubur. Ya subhanallah, shi ne irin wannan aikin wai bai san ba me zai kasance yayin da za a tone abin da ke cikin kabari. Dama Allah ce wai zil quburu bu'sirat, komi watso su yayi kawa wannan ranar tanadi. Ka san me zai kasance ranar da Allah zai tone abin da ke cikin kabari? Wa husila ma fi sudur, da abin da ka ɓoye a zuciyarka Allah ta nan tattara shi zan. Yanzu dai gashi na zaune a cikin masallacin na zaune, kowa abin da zuciyar shi take saka mishi daban, mu abin da harshe ne ya hudo ya waɗi muka ji, tana wa abin da ke cikin zuciyarmu ya lullumka abin da ne yake shi. To Allah ta sai mun tattara duk abin da muka kuka ɓoye a cikin zukatan. Shine wa wasila ma fi sudur, duk abin da zuciya ta Allah ta sai mun haɗe shi guri guda, sai mun bayyana shi. Kuma wa sai Allah ta yi inna rabbahum, lalle ubangijinsu, bihim dangane ga su, yawma izin a wannan ranar la khabir, wallahi yana labarin komai, abinda ka bayyana da abinda ka ɓoye a ranka, wallahi Allah ta labarin komai. Yan uwa kenan, wannan aya tana gaya mana, wannan sura tana gaya mana Cewar kar mu kamanta da ni'imar da Allah ya mana. Wallahi Allah ya mana komai, wai musamman mu musulmi wa wallahi wannan musuluncin da Allah ya ba mu ya mana komai wallahi. Kada ya ba mu komai da yawan musulmi mu zo mu yi khamsu salawat, salloli guda biyar, mu azantar da wallahi Allah ya mana komai a rayuwa.
Gaskiya ne.
To amma da ban mu gani in kafiri ya kangarewa Allah, kai musulmi bai kamata kangarewa Allah ya maka komai. Wannan addini zai iya kuɓutar da kai saka aljanna. Kafiri wa da abin da Allah zai bashi a duniya ne kadai, a lahira ba shi da komai. To dan haka Allah ya gaya mana cewar ni na shaida ba mu ba Allah da yake so, kai ka shaida Allah ta yi wa innahu ala zalika la shahid. Amma me muke so? Dama Allah ya gaya mana bal tusiruna Mu dai duniya muke so, mu dai mu samu, mu dai mu samu.
hayatud dunya.
Ka je gani duk wanda ya tara kuɗi kuma ya yi son kuɗi, iya kuɗin da kake da shi kuma iya son kuɗin da kake. Yanzu ka je ka iske a nan gurin, a garin nan akwai wanda wallahi in zai zamana dukiyar da ya tara in dai ya ci ci, wallahi har ya koma zuwa ga Allah ba za ta kare ba. In dai kamar kawai a ci ne a gida, wallahi har ya koma ga Allah ba za ta kare ba. Akwai wanda a yanzu in shekara 60 a gaba zai yi abin da ya tara, in dai kawai a zo a zazzaga gida ne a ci abinci, akwai wanda ana zai shekara 60 wani sama da haka dukiyar ba ta kare. Amma yanzu kai ka yi shi hutu, shi yadda ke son dukiyar kai baka son ta yanzu. Shi har yanzu gani ke bai samu komi har yanzu. Kai sai ta ma a juga dan albashi ke samu ya ishe ka. Wallahi akwai wanda suna da miliyoyi ka wani miliyar gare shi, amma har yanzu gani shi talaka ne.
Malam, ko abincin kirki ba su yi.
Haka ne, haka ne, haka ne, tabbas.
Ni wallahi na ɗan kasuwa da miliyon miliyon gare shi. Wallahi kula ake dawo shi, kula ta 30. Ina tsaya ka dawo shi ba.
Wannan haka ne shan ba sai kore, wannan haka ne, sananne ne haka. Me ya ka haka? Shi tunani yake a yanzu in ya lissawa in ya kashe kaza sai ga yanzu ribar abu nawa ce wannan da sa yake. To ƴan uwa, san dukiya yake hana mu, kamar yadda shi bai kai kama ka amfana, wai tsoro kake karkaci kawai kana ka ja baya da yawa. To haka ba ɗan matsala ba ce. Ai na ga muku da kita akwai mai hamshaƙin mai kuɗi wanda kuɗin a yanzu in bai a gaya maka ne in ka kace baka ce mai kuɗi, amma ta muku tsohon moto ma da ya saya cewa idan kan in yana tahiya a ce ali zuwa rage maka hanya ne, wai dan me? Dan gare bakin mutane. Shi ma bar shi ko mutum bai hau shi ma sai tsohon da ne ya san ina sama ka ce ba zai zuwa rage maka hanya. To ƴan uwa, wallahi Allah ya gaskiya.
Gaskiya ne.
A yau Allah bai hana ba mu samu dukiya, amma kar ta kama zuciyarmu, kar ta hana mu wasa ganin kimar Allah, kar ta hana mu wasa wa Allah abin da ya samu. To wannan shine wanda ta ce suratul Adiyat. Kai tsaye za mu shiga mai biye mata, ta ce suratul Qari'a. Ita ma Qari'a sura ce Makkiya wanda Allah ya sabko ta ne bayan ila fi Quraish, sai aka sabko alqari'a, sannan sai aka sabko la uqsimu bi yawmil qiyama. Ita ma tana ɗauke da aya 11, a wani mushafin ta kai 12 ko sama me ko sama da haka. Malami Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالإهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي نار حامية.
Ta alqari'a, mai kwankwasa. Ba gidanka ba za ta kwankwasa ba, a tashin hankalinta ne zai kwankwasa zuciyarka gobe kiyama. Dama a baya mun yi asafa, alhaqa, algashiya, aqama, da kaji babu dama dama a ciki. To ita wannan zuciyarka take bugu da tashin hankali. Allah ce maka mana qari'a, wai me ce ne kwankwasa kai? Wa ma adraka mal qari'a, ni ya sanar da kai wata rana ce mai dukan zuciyarka saboda mai tashin hankali. Sha zo ka ji a ranar mutane ya za su koma. Yau mai yakunun nasu, ranar da mutane za su koma kan farashil mabathus, tamkar kwara wadda aka tarwatsa. Ka je ka ganin masu kamun hara a ƙauye, ka ganin da suke in sun buɗe cikin tsakanin gamba da gamba, za ga wara ta futa tashi. In akan itaciya ne, in ka taɓa ta, za ga wannan tayi nan, wannan tayi nan. To Allah ta gobe kiyama haka mutane za su kasance. Kai za ka yanka da gudu kai gabas, yi kake a can za a samu dama dama. Sai ka yi gabas kin, sai ka shuni ya wuto da gabas kin zai yamma. Tashin hankali. Kai inda ka tinkara ji kake can ne, to wanda ka can zai hutu. Ai wara haka take, wannan ta yi nan wani. To Allah ya taka mutane za su yi gobe kiyama. Kai kan kasan dole ne, dole wannan abin ya kwankwasa zuciyarka. Abin ne ka a makabartar birni, abin ne ka a ta masara idi, abin ne ka a ta unwala. In ka taso, Allah ce kai da kanka za ka nemi a ina ne taron kiyama yake. Ba idin gwaje ku ba, ba idin da magana ba za a ji ba. Taron kiyama a inda yake yana ta wajen ƙasar Sham da Allah ya ce, to ka tunawa kai za ka neme shi a nan. Kaga babu jirgin sama, babu gidan bis da za ka ce wai ta zo ta ɗauke ka, babu adaidaita, babu kabu-kabu, babu jakkai, babu dawakai, a kawai za ka ci wannan kuɗi kana zanka da gudu. Ga ba ruwa. Nan Allah ya ce tekunan ma duka mun ƙona su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A nan ne in kuna tahiya kun tsaya a daji, a ce ku je wancan ƙauyen tana wa ma samu ruwa, a ji a kawo da za mu ai su ne kiro. To Allah ta da mun ƙone ruwan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu ruwa kuma sai ka yi tahiyar da Allah kaɗai ya san ina za ka je. Ka gaba mai kwatance in ka taso abokina dan Allah, Allah ya ce za ina ne a aril ma'ashar, ya ce wallahi ma abokina kawai muta nema. To ni zan yi nan wajen, shi ya ce maka to ni na yi nan. Ba adres da za a rubuta. Yanzu a mota ne kuke tafiya, sai a ce a wannan za ta kai gari kaza, kilometer kaza, wannan sai ka ce eh, bari mana na same ta. To a nan wa sai rubuta maka wannan?
Babu.
Babu shi. Da itace da duwatsu, komai babu shi. Ba mai maka kwatance. Yo waje ya gano dama? Ai ko a nan duniya da wanda ya je guri shi ke za ta maka eh, guri ka za ka bi. In mutum ya taɓa zuwa ƙauye ya ce eh, na taɓa zuwa. In ka je da ƙauye kaza, to wa taɓa zuwa lahira ne da wai baka labari. Barantana har wani ya gwada maka hanya, wallahi kai zaka nemi kayanka, kuma wallahi sai an je. Dole ne kai dai ka san ba nan ba za a soka maka hisabi a nan ba, can za a je a kwatse. To a ranar Allah ta mutane kan farashi ba wasu, kowa ta kan shi yake, kowa tashin hankali ya sha mishi kai, baka san ba wane ne zai ji daɗi a lokacin. Shi ne muka ce maka ba za ka ga yau mai fil maru min akhi min sha baya. Kai a wannan tashin hankalin ai ba wace gita ne babu kama hannun yaro. Kuma ya ce wanda yau mai shafa an saƙin ai mi bayani shi ranar ya ce kwabri da muka zo ka ce ka je gani kana bakin karkara, matan ƙauye in za su zo kasuwa, ka ga ana tahiya sai an ɗage zanen dan a yi sauƙi. To Allah ta gobe kiyama haka ne ba. To a ranar an taso ai babu zanen ma, tsirara za ka tasowa, ka yanka da gudu can, wannan ya yanka. Allah ta kwa isko ni arul mahshar, ina can. Inna rabbaka Labil mirsad.
Bil mirsad.
Allah yana gurin tarko, yana gurin jira, zaka iske shi. Kai Allah.
Allah ka sa mu ga da kyau ya Allah wannan rana.
Amin.
Wa takunu aljibalu, duwatsun garin ku za su kasance kal'ihnil manfush, tamkar gashin sufi wanda za a bushe, gashi wanda iska take kaɗa wanda ka gan shi kana gani idan tumfafiya ta fara fashe ka da yake yawo, to ana cewa duwatsun za su kwasu lafa. Wani wuri ce za su kamar me, kamar gizaje, kamar hadiri, kamar takarda ce maka za a gansu, za su koma kasiban mahila tare ne dutsen ma, sannan zai ka tashi kamar gashi. Kai kan kasa akwai tashi hankali. Sai Allah ya ce to kwantar da hankalinka, aikin da ka aikata a nan duniya shine za a auna maka. Yau ka yi la'asar, ka yi asuba, ga mu muna azumi, wallahi gobe kiyama Allah ta auna shi za a yi. In ya yi nauyi, Allahu akbar, ka sha. In bai yi ba nauyi, to kuma wahala an gaba da ita. Allah kare mu da wahala ya Allah. Allah kare mu da aikin asara. Sai an auna shi. Shi yasa muke ce ƴan uwa mai ƙoƙarin kai ka aiki qualité, kai aiki mai kyau, ba mai yawa ba, mai kyau. Akwai kisan da aka ba da ta wani sarki yake so sai ya je yan gidan kaso guda uku. Da ya riye su sai ta yi ga bahuna, kowa ya je garka kawai ya ciko min da kaya. Kowa ka bashi bahu, kawai su je garka su ba sarki. Shi ɗayan da ya je sai ta kai yau sarki ya ma zai da wannan bahun, kawai dai a cika ne. Sarki me zai da abincin garka? Kawai sai yake kwasar komi ma ciyawa kawai cika, ya gaugawa kawai. Shi ɗayan ya ce ka, ya ce kada je sarki wai ya ce leƙawa zai. Sai ya tsaya ya tsini ɗiyan itace, ya samu ɗiyan itace da ko a kare shi a sa dutse, ya samu ɗiyan itace masu kyau sai ya cika bahu ya ɗinki. Shi ɗayan sai ya ce ni bari yi rabi da rabi dan yi gauga, ni ba ɓata ba lokaci wajen tsinan ɗiyan itace. Sai ya cika da ni da kyakkyawa da maras kyau.
Kyau da
Kowa ya je aka ce an je bahu. Sarki ya ce ina wanda muka aika? Su ji sai kamar kawai ka sa akwai lokacin da babban ya ce kai abu kawai ya sa ka ne ta dan baka finiso, amma ba dan me ba.
Kula.
Sai ya ce ina su? Aka ce ga su. Aka ce to kowa a je a sa shi kaso da bahun shi, ya ta cin abin da ya ci hali iya. Aka ce to ka ga mai bahun shara ai an tashi yawa kan shi. Mai bahun shara shi ne ya san me kwana ɗaya kwana biyu kawai ya mutu.
Abin da
Wancan wanda ya yi rabi da rabi yake maleji, in an tamna ɗaya yau a ɗan jima dai kaɗan kayan Allah ka aje ne. Shi wanda ya sa abin kirki hankali kwance, yau in ya ci ɗaya bahu ya yi wani kayan abinci. To sai malamai suka ce wannan misali ne da Allah ya aiko ka duniya, ka san me za ka cika bahunka.
Gaskiya ne.
In ka ce kaya yi, to cin kaya ya samu ya gama da kai in ka ji lahira. Ka tsaya ka san me za ka zuba a bahunka, ka nemi qualité ka zuba. In ka ci a barni komi ma yayi ma zan iya zuba, duk ibada da aka ce ma ana yi bari in kwasa in yi komi ma in sai ka je ka Allah ce to bari mu ware na kirkin da na banza. In aka ware na kirkin a ce shi ɗan kaɗan, a ce kawai da hayaniya ta zubo. Shi yasa yan muke ta in za mu bautar Allah mu tsaya mu yi ta tatacciya, mu tabbata ta wuto daga bakin shugaban halitta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi in kai bauta baka san ba wa kake wa, kawai a gari an ce ana yi kai ma kai, wallahi gobe kiyama haka ne aka zazzage ba wanka irin na wancan wanda ya rabi mai kyau rabi mai kyau. Wannan shine suka ce shine musulmin da ya haɗa mai kyau da maras kyau. Wancan wanda ya zuba hayaniya suka ce shine kafiri, babu kuɗi a cikin aikin shi. Suka ce wanda ya cika mai kyau shine mumini, wanda ko me zai yi yana aunawa ya gani in ya dace to wanda shine mumini.
Allah ka samu cikin wancan wanda zamu kyakkyawa ke. Shi yasa kullum muke cewa muke roƙon Allah mu aiki amshashe. Gwara ka tantance, gwara ka yi mai kyau. Khairu kalami ma qalla Wa dalla.
وحسن.
Yayi kyau kuma me yayi karama kuma ba da. Muka ce ai ko ana muka ce muna ba da example, muka ce ai ga 11 nan duka ai suna gani. In mushe ba su aiki, wani zai je dan tsara ɗan kaɗan mai kyau tab, za ga mushe na kallo yana murmushi, ga bai bashi ba aikin karance karance kuma ya tsaro ka, sai ga ya bashi tuwon maki mai kyau, saboda kawai da ya ga tsarin marubutun ya san Abin kirki ce.
Ko abin kirki.
Amma wanda ya zo ya cika faji wajen biyu uku ya kama ka, ka fara karanta, ka dan wani ganin abin kirki, kana tsoron ka sharce shi, kana je gaban akwai ya baka aiki, sai ka bi dalla dalla, can kayi mai, can kayi nan, ka gani ko da ya sha, ka ga aikin rubutun ka bashi wani nan wayan dai, kai dai ya baka wahala. To wanda kuma shi gogan kawai rake ta mai kata kawai daga ne ka ce kai wannan kyau ta ta kada ba ta maka lokaci. To lahira ma haka ne. Ka san me za ka sa wa Allah, yana ganin shi kai wani ɗan kaɗan ne mai nauyi wanda ya wuce. Amma ka ji da tarin kaya, Allah ce wannan menene? Ka ce miyar kuka ce na kawo. Ya ce ya kwar miyar kuka ce. Wannan menene? Babu amfani ko mata da rai ko ka tsaya kai aiki. Allah ta fa amma man thaqulat mawazinu, amma wanda ma'aunin aikin shi na alkhairi yayi nauyi, Allah ina za shi? Fa huwa fi 'ishatin radiya, wannan yana cikin wata rayuwa yardaddiya, yace ina gidan aljanna. Allah ka arza mu da ita. Wa amma man khaffat mawazinu, amma wanda ma'aunin aikin shi yayi shabat, wayo, fa ummuhu hawiya, makomar shi ita ce hawiya. Allah sai ce maka wa ma adraka ma hiya, wa ya sanar da kai mecece ita? In baka sani ba ta maka narun hamiya, wata wuta ce mai tsananin ƙuna. Allah kare da wannan wutar ya Allah. Ɗan uwa, mu tsaya mu yi aiki na ƙwarai. Malam, mu ƙara wannan karamar sura sai ya zamanto mun da ta.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
‘Yan uwa, wannan ita ce suratul Takasur. Akwai wani magabaci, wallahi ko da garaje kana sallah ka karanta ta suma yake. Duk limakin da ya kasance na bayan shi karanta Alhakumu Takasur sai ya faɗi ya suma in ya tuna abin da ke cikinta. Ita wannan tana magana ce akan masu alfahari. A na yi wa da 'ya'ya, na yi wa da dukiya, na yi wa da kaza, mun yi ku kaza, kawai masu alfahari. Kullum hamayya ce ake tsakaninka da abokinka, ya yi ni kaza, ya yi kaza, ni ma sai na yi, shi ma kawai akan ta ne. Allah ce ku zo ku gani. Wanda wannan abin zai hana mun wa Allah bautar Allah. To shine Allah sai ta yi alhakumut takathur, alfaharin tara 'ya'ya da dukiya da matsayi ya ɗauki hankalin mun kasa wa Allah bautar ma. Duka wanda kake ganin mun kasa hutu ba, wannan abin kawai ni me zan yi ka, me zan tara, shine ke hana mu wa Allah bautar. To Allah ta yi alhakum ai shagalatkum at-takasur, san tara dukiya da 'ya'ya da matsayi ya ɗauki hankalinmu. Allah ma mu manta inda yake. Muna haka, muna haka, na tara yau na sayi kaza, na ajiye, gobe na sayi kaza, na ajiye, na sami 'ya'ya kaza, na sa, kana yin haka, kana yin haka. Allah ta hatta zurtumul maqabir, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Har sai kun ziyarci makabarta. Dan uwana, ba da kawai ka ba, ba da kawai ka ba, kai ka ne za a kan makara yake magana. Hatta zurtumul Wani ba kauye, mutumin kauye balarabe da ya san larabci da ya karanta wannan cewa wallahi sun ki sun so sai an tado su.
مقابر.
Aka ce me yasa? Cewa baka ji abin da Allah ta yi, hatta zurtumul maqabir, har sai kun ziyarci makabarta. Dole wanda ya ziyara wata ran ya bar ne.
Da ya ziyara.
Allah ta ziyara ta mai kawai. Har yanzu uwayenmu a ziyara ce suke. Ka san ko duk wanda ya ziyara wata ya ne ya bar kula. Na yi kaza, na yi kaza, wani baka kaza, a sai nan da shekara kaza in na gina gida, sai in na sayi kaza, sai fatsam baka yi ba, sai ka ji ana ya abdallah a kanka an kare kuma. Kwatsam sai ka ji ka kai ziyara kabari ba da kawai ka ba, kai ka ne zai. Nawa wani yana nan ya gina gida, ya yi kaza. Akwai wanda aka gaya ya kwatsa kwatsin kirbila ta fitar hankali, ya ta yi Kano kan ya je ya siyo waya ta installation, ya sayo ta, an zo ana installation kin nan da magana kai shi ya zo na kaɗan aiki garin ƙetara wayar, ashe akwai ayi burashi kawai ta tashi da shi gidan da ba shi ne shi muke. A nan an yi matasan da sun yi ginin a hanyar zuwa Kano gurin tsaya a ci abinci wanda ganin tashi ba bai zan yi kaza, na yi kaza, na yi program kaza, kana cikin wannan tsarin Allah ya ce mun kuma namu ya zo. Kai naka ka sa wa lokaci, shi Allah na shi kin ga maka yi, kai kake faɗi. In matashi ne ika za ta maka, a ni sai na girma sai na yi armi. Allah ya ce wa ta maka ka yi armi? In an yi arman, a sai na yi kaza. In an yi kaza, kowa akwai buri tare da shi. Kowan mu ana gurin akwai abin da ya tsara nan da yan shekaru kowa. To baka san ba, baka san ba wani da zai cika wani burin nashi. Kwatsam sai ka ji ka tai. To in kuma akwai wannan lokacin, me zai hana in yi shiri tun daga yanzu? Tun da ita ba sun yi ba za ka maka ta hatta zurtumul maqabir, wallahi sai kun mutu kun ziyarci kabari, ba da kawar ku ba, akan ka faɗa akan makara za a kai ka. Nawa abokinka kana ji da shi, kana mata maka da shi, kawai kwatsam sai dai ka ji an ce maka cikin dare fito, wane fa gashi daga cin abinci, wane fa da kaza, wai mai dan dada da shi za ta maka a masallaci ana sallah da su shi wanda an game kiran da ce kwatsam kawai ta maka kai. Ko musamman irin zuwa zamun da muke cika yanzu, ita ta yawa. Yau kana tare da mutum kawai a ce maka zo ka babu shi, yau muna hirar shi ya kare kaza, a ce an kare. Har yana cewa da yau za mu taimaki kaza, Allah ta yi program ɗin ne, ni Allah ta nayi nawa. Can ka tambaya a dama ba shi da lafiya, a da Allah ta ne kuma matsalar ku ce. Hatta zurtumul maqabir, Allah ta kalla ko ɗaya, Allah ta saufa ta'lamu, wallahi da sanin za ku yi sani. Thumma kalla, sannan ko ɗaya, saufa ta'lamun, da sanin za ku yi sani. Allah ta kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, Allah ce wallahi da kuna da sani, sani ne yaqini, da abun duniya bai raba kuma da Allah. Da mun san annabi ta yi law ta'lamuna ma a'lamu la dahiktum qalila wa la bakaytum kaseera. Annabi ce wallahi da kun san abin da na sani, wallahi da dariyar ku a rayuwa in kaɗan ce da kukan zai. Amma Allah sai koyi ne. To ta law ta'lamuna ilmal yaqin, da kuna da sani, sani na yaqini, wallahi da duniya ba ta ɗauki ba hankalin. Ina take duniya? Kai yanzu za ta bai ka me mai daɗi a duniya? Wallahi babu mai daɗi a yanzu. Wallahi za ta bai ka me mai daɗi a yanzu, a zo a tambaye ka kai yanzu me kake so Allah maka a duniya ka ji daɗin duniya, wallahi sai ka same shi ba shi da daɗi. Kawai sai dama dama ce. Shi wani Allah zai bashi wadatar, amma a cikin shi ba kuma ba za ka ci. Allah sarki, ga wadatar amma ana ke cikin ina daɗi yake a ciki?
Babu.
Shi wani sai Allah ta ciko mun, amma babu abin da zai ci. Shi ya iya cin komai, ko bai kama shi ya murje ya ci, amma kuma babu abin da zai ci.
Kai mai kuɗin ka sayan an ce baka ci ba. Shi da ba shi da kuɗin sai an ce ko komi ka ci. Ya ce baka ni yanzu ma kawai nake ana faɗi. Wala komi murjiya nake ina ci. Amma kuma komi ya kasa samu. To Allah ce da kun sani wallahi da ba ɗauke ku ba. Sai Allah ta la tarawunna al-jahim, wallahi kuwa sai ga wutar jahim. Thumma la tarawunna, Allah ce sannan sai kun ganta ainar yaqin, gani na me?
Yaqini.
Ilimi kashi yau gare mu, ilimi kashi uku gare mu. Akwai ilmul yaqin, akwai ainul yaqin, akwai haqqul yaqin. Sani na yaqini, ido na yaqini, gaskiya ta yaqini, haqqul yaqin. Ilmul yaqin abinda baka hukunto. Yanzu a nan cikin mu akwai wanda shi daga ɗakin Allah, amma ya tare da shi abu saboda ne ilmul yaqin ya zo maka labari, wanda ya ce maka na ga ɗakin Allah, wani ai kaga baka je maka Makka, amma ka ran Ka ran akwai shi.
akwai shi.
Wannan ilmul yaqini ne, saboda ne labarin da yake zawwa ya tabbatar da akwai shi ko da baka ne Wannan ilmul yaqini.
gan shi ba.
Sai Allah ya taimaka wata ran ka je Makka sai ka tsinkayo shi, to yanzu ka yi mai ainul yaqin, gani ne yaqini. Ko kuma yanzu kana nan gurin wani sai buɗe a waya shi, za ku yi a kan bidiyo yana Ka'aba, ya ce gana gani ɗakin Allah, sai ka tafi yanzu ka yi ainul yaqin, idan ka ya tabbatar akwai shi.
ainul
Radda ka je ka ɗora hannunka a ɗakin Allah, wannan shi ne ɗakin Allah, yanzu kana da haƙƙun Yaqin.
yaqin.
Yanzu kai ne sai dai ka ba wani Da tun kana jin labari, gashi ka gan shi, kuma gashi yanzu kai ne ka zo ka taɓa shi.
labari.
Allah ka arta zuwa gurin nan.
Amin.
In ka je gurin ne za ka rena kanka, kai baka ma san ba lokacin da kake kuka. Wannan shine ɗakin Allah da ake ta ɗakin Allah, ina jin labarin kawai ni ne yanzu, ni ne wani gani a gaban shi, sai ga duka duniyar ma kawai ta maka ne. Sai ma an zo ana karanta alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam, sai ga wannan ɗakin Allah ne aka zo za a rushe, kuma gani a gaban shi ana karantawa. Sai ka ga kawai kai ka tambayar ma wai anya fa ni ne ma, sai ga kamar a wani mafarki kake. To Allah ta yi wallahi Allah ce za ku ga wutar jahimu, za ku ganta gani ne yaƙini, ba labari ba, ta kanta za ka wuce, sai ka ganta gani ne yaƙini. Sannan sai Allah ya rihe surar da wata aya mai ban tsoro ta thumma la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Sannan wallahi gobe kiyama Allah sai ya tambaye ka akan ni'imar da maka. Rantsuwa ce, summa la tus'alunna, ga wannan lamtar rantsuwa ce, Allah ne ce na rantsi da Allah. Shi yasa wata rana annabi an ka duke shi, dukiya gidan shi, da aka kare annabi ko me ka iya suka ci, sai ce kun ci, to ku shirya gobe kiyama sai mun ba Allah amsa akan tambaye.
labari
Sai ya tambaye ina maka ne abincin da muka ci. In ka ɗauko to mai daɗi ka ci, ka ɗauko wani abin sha ka sha, Allah ce gobe kiyama sai mun tambaye ka jin daɗin da muka ka shirya ya zaka ba Allah amsa. Wallahi duk jin daɗin da ka Allah sai ya tambaye ka.
Gaskiya ne.
Ka san Allah ne rantsi, wallahi haka yau in jika guda ta zo a jikin, wallahi Allah sai ya tambaye ka. Da mace la ta zo kada ma abda mai kiyama ta sal an Sai an tambaye ka kan buhu daga ci akwai me an malihi, dukiyar ka samu jika i ta ina ka zo, ta ina ta zo i kuma a ina ka sata.
40.
Wallahi Allah sai ya tambaye ka. Kar ka ce a shi yasa Allah ya ce gobe kiyama wanda Allah ba dukiya da yawa, to ai shi tambayar sai ta yi yawa. Wanda Allah ba ta arziki kaɗan, a ce Allah ni da mu duka kaza ne aka bani, a ce kai ba da sun gaba da ni. Ai kamar zanen duniya ne, yan kasuwa da ake baka kaya, wani a ɗan zama shi kayan miliyan 1, wani a yi aiko mishi miliyan ka, wani kayan jika 100 za ba shi jari. Ka san yin jefa da take zo kai mai ƙaramin alali, nawa aka baka kayan jika 100, ga abin da na saida, ga saura, ga a cikin. To ina wanda aka ba da yawa, kai ma sai ka zo dalla dalla ba. Wallahi ka duk wanda ta shiga Allah sai ka ga wannan ita. Ka san anan duniya sai ka ce ni na tana mamaye ne, A gobe kiyama sai ka tuna. Yanzu a sai dai mu a cikin mun kowa ka tambaye shi, wani ba na sati ba, wallahi wani ka tambaye shi a yau ma abin da ya samu da ya kai shi, wallahi wani bai faɗi a yau ma yau ya mance ma shi ne. To gobe kiyama wallahi sai ka ga Allah, eh, rana kaza Allah ka bani kaza ga kaza ne, sai ka wallahi gobe kiyama Allah ta sai an tambaye ku almaza. Kai mumini za a tambaye ka tambaya ce ta ni'ima, shi kuma kafiri ta ta'annuci ce za mishi ta tabi da tir da Allah wani mun ba ku kaza, mun ba ku ƙarfin tattalin arziki, ko kuke kaza kaza, amma kuna kashe ƙasashen musulmi, kuna kaza, ku ne masu jiragen sama, ku ne masu makamai, amma kun je Kudus, kun je wa bama bamai. Allah ce zai ya ce ni da muka ba ku je kuke ƙarfin da muka ba ku dan ku taba Allah ne. Kai za a tambaye ka ta ka tuna ni'imar Allah ce, shi za a tambaye shi ta tir da Allah wani mun ba ku ƙarfin tattalin arziki, amma kuna karya ƙasashen musulmi. To in ka gode, Allah ce la in shakartum In kun gode Allah ƙara muku zai.
لأزيدنكم.
Wa man shakara fa inna ma yashkur nafsi. Wanda ya gode wallahi godiyar kanshi za ta dawo ƙara maka zai. Amma wa man kafara, wanda ya butulce, Allah ya bashi bai gani ba, ta fa inna rabbi ganiyun karim. Ubangiji na mawadaci ne mai karamci. Yan uwa, babu abin da zai gyara mana zukatan wallahi banda alqur'ani.
Gaskiya ne.
A yanzu a kayan jin daɗi wallahi komai ya tafi banda alqur'ani. Shi kaɗai da zai fidda maka damuwa, shi kaɗai zai baka labari, labari na gaskiya. Ka ga yanzu in jurar kake karantawa sai ta ka ƙarya a cika da hankali. Ka ga in kafan sada kake gani sai ta tada maka hankali. Yanzu ka buɗe wayan nan, in ka je ka buɗe tele, in ka buɗe radio, kan ka ji labarin da zai kwanta maka hankali ɗaya sai ka yi tada hankali guda biyar. Can an kashe kaza, can kana buɗe amma gaban ka yana faɗo. To ina abin jin daɗi yake yanzu? Wallahi duniya za hayaniya ce. In muna son jin daɗi, wallahi kawai mu gyara alaƙar mu da Allah madaukakin sarki, sai mu ga duniya da kyau, lahira mu je mu ganta yadda ta yi mana. Allah muna roƙonka abinda muka faɗa a wannan surorin guda uku, Allah ka ba mu da abin da muka faɗa ya Allah.
Amin.
Na aikatawa, Allah ka ba mu damar aikatawa.
Amin.
Zaman da muke sauraron alƙur'ani wallahi ba ƙaramar ni'ima bace, wallahi ba ƙaramar ni'ima bace. Ka zo ka zauna ba ƙaramar ni'ima bace Allah yake mana shi. Da ya ba mu lafiyar da za mu faɗi, ku ya ba ku lafiyar da za ku saurara, ya ba mu kunnen da yanzu wani kurma ne in ba an zo an tarjama shi bai san abin da ake.
Gaskiya ne.
Mu yanzu leƙawa muke, in babu ido ka ga damar aleka. To ashe ba ƙaramin ni'ima bace. To ƴan uwa, yau muna 26, daren 27. Ƴan uwa, mu tawassuli da aikin da muke yi, albarka da muke sa ranta a wannan dare, Allah mana dace da ita ya Allah.
Amin.
Allah kai mana dace da daren nan na Lailatul Qadr ya Allah.
Amin.
Allah muna roƙonka, Allah ba dan halin mu ba, Allah mun san kafi ƙarfin komai, Allah mun san kai kake yi ba dan mutum ya isa ba. Allah in kace kayi ta yiwu, in kace bai yi ba Allah bai yi ba. To Allah mun san zaka iya mana komai ya Allah. Ya Allah kai maka kafa a gare ka ya Allah. Wannan dare da ake sa ran a cikin shi, Allah ka arsa mu wadace shi Allah.
Amin.
Allah ka arsa mu, Allah ka ba mu kwanciyar hankali, Allah ka ƙara mana imani a cikin zukatanmu ya Allah. Allah ka yaye mana damuwar mu ya Allah. Ya Allah, ranar da za mu je gobe kiyama wasu suna kukan yaya za su yi, Allah ka sa mu dariya za mu yi. Ya Allah, ranar da za a je wasu suna cikin rana, Allah ka sa mu ƙarƙashin inuwa ya Allah. Ranar da za mu je wasu suna tserewa ƴan uwansu, Allah ka sa mu za mu ce ƴan uwanmu ku zo, ku zo ma sa baki, Allah ce ku ya Allah. Allah kar ka sa mu cikin masu tserewa ƴan uwa ko kuma da za a tsere mana, Allah ka sa muna cikin waɗanda za mu ceci ƴan uwanmu gaba ki Allah ka shirye mu duniya da lahira, Allah ka ɗauka mu duniya da lahira, Allah ka ba mu kwanciyar hankali, Allah ka ƙara mana lafiya. Allah muna roƙonka ka shirya mana matasanmu, Allah ka kare mana addininmu, Allah ka kare mana mutuncinmu, Allah ka kare mana ƙasashenmu, shugabanninmu Allah ka sa mu tsoron Allah a cikin zukata ya Allah. Ya Allah, magabatanmu Allah ka ƙara tusa musu tausayin Talakawa ya Allah. Ya Allah, mu kuma Allah ka ba mu damar kare dokokinka ya Allah. Allah, mahaifanmu Allah gafarta musu. Allah kai lada cikin kabarin su ya Allah. Allah, wanda suke kan rayuwa Allah ka ƙara musu lafiya. Allah ka gyara zamanin su. Ƴaƴanmu Allah ka shirya mana su ya Allah. Allah ka shirya mana ƴaƴanmu ya Allah. Ya Allah, wannan matasa da muke gani ya Allah, ka ba ƙasar matasa masu yawa. Allah ka sa mafi yawan su waɗanda su taimakawa addini ne ya Allah. Ka raba matasan da shaye-shaye. Allah ka ba matasan mu aikin yi ya Allah. Ya Allah, ka sa waɗanda annabi zai alfahari ne da su, ba waɗanda zai kuka ba ne da su. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.